اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الصلاة والسلام على من تجلى له الحق بكمال الذات. الصلاة والسلام على صاحب التشكلات الباهرات. الصلاة والسلام على مرتبة جامعة للأسماء والصفات. الصلاة والسلام على محمد عبد الله عبد الذات عبد الله الحقيقي الذي قال الله في حقه وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. الذي أوجده الله قبل وجود الوجود، الذي لم يولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط، وحده لا شريك له في المخلوقات. من كان نبيا وآدم بين الماء والدين، بل كان نبيا ولا آدم ولا ماء ولا دين ولا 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 ولا. ما آل الطيبين الطاهرين. قال الله تعالى: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وفضل أهل بيته على المخلوقات ورفعهم بفضله وكرمه على الدرجات، واتصفوا بالكمالات الظاهرة والباطنة والمحاسن الفاخرة، المميزون بالفضل عمن سواهم، الخاذلون لمن أبغضهم وآداهم، معادن العلومات والمعارف، أولي البلاغة والفصاحة واللطائف. قال عليه الصلاة والسلام في حقهم: من سره أن يحيا حياتي ويموت مماتي ويسكن جنة عدن غرسها ربي فليوال عليا من بعدي وليوال وليه وليقتدي بأهل بيتي من بعدي، فإنهم إترتي خلقوا من إنتي ورزقوا فهمي وعلمي، فويل للمكذبين بفضلهم من أمتي القادئين فيهم صلتي، لا أنالهم الله شفاعتي. وأصحاب الأئمة القادة. قال الله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Amma ba'ad, ya ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wato haɗuwa a wannan lokaci, wanda wannan shine zai zama wato kusan karo na farko kenan a wannan shiri mai suna Tsokanyar Jikin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda yanzu insha Allahu za mu saurari bayanai akan Sayyidatuna Fadima, Sayyidatu Nisa'il Alamina, tsokanya ta jikin manzon Allah, ‘yar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Saboda haka za mu shiga cikin abin da ya zaunar da mu a wannan guri ba tare da ɓata lokaci ba. Ita dai Sayyida Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, kamar yadda ya tabbata a tarihi, wato an haife ta ne ranar Juma'a 20 ga watan Jumada Akar, lokacin da Ƙuraishawa suke jaddada ginin Ka'aba kafin aiko ma'aikin Allah da shekara 5. Lokacin da Ƙuraishawa suka yi jayayya akan wace ƙabila ce daga cikinsu za ta samu ta yi fice da sanya dutsen Hajar al-Aswad a mahallinsa. Duk ƙabilar da ta samu wannan a tsakanin ƙabilun Larabawa to za ta samu ɗaukaka da wannan, a dinka faɗarta a tarihi. Shine sai suka yi wannan jayayya. To akwai wata ƙofa da ake kiranta Babu Banu Shaibata. Dukkaninsu sai suka haɗu kan cewar sun yadda da dukkanin farkon mutumin da ya zama da shi ne ya fara bayyana ta wannan ƙofa ya yanke musu hukunci a cikin wannan jayayya da suke ciki. Dukkaninsu suka yarda akan wannan yarjejeniya. Saboda haka kowa ya dako dako ana sauraro. Ana cikin haka ne kawai sai ga manzon Allah nan. Ya zama na shi ne farkon wanda ya fara bayyana ga idanuwansu ta wannan ƙofa. To dama Su suka sa masa Al'amini da kansu. Saboda haka kowa daga ya ga manzon Allah ne sai kawo farin ciki, suna ta ga Al'amin, ga Al'amin, ga Al'amin, ga Al'amin. Saboda haka suka hukuntar da manzon Allah a cikin wannan lamari da suke jayayya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu hukunci, shugaban masu iya hukunci, sai ya ɗauki wato mayafinsa mai albarka ya shimfiɗa shi, sai ya ɗauko wannan dutse sai ya ɗora shi akan wannan mayafi, sai ya umarci shugaban kowace ƙabila da ya kama gefen wannan mayafi nasa su ɗaga su tafi da shi. Kaga cikin hikima ta yadda zai zama kowace ƙabila an yi da ita kenan. Da suka ɗaga suka tafi da shi, suka je da shi daidai muhallinsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka ya ɗauki wannan dutse ya sanya shi a muhallinsa. To a daidai wannan lokaci dama aka ce ya baro na Khadija tana naƙudar na Fadima a gida, yana ɗorawa ana haifar Sayyada Fadima alaiha salatu wassalam. Saboda haka zuwanta duniya sai zama wato wani warwarewar rikicin duniya ne da kuma wato kau da dukkanin wata jayayya. To a wannan ruwayar kenan wacce take bayyana cewar an haifi na Fadima ne kafin aiko ma'aikin Allah da shekara 5. Sannan har ila yau a wata ruwayar kuma aka ce a'a, an haife ta ne ranar Juma'ar dai 20 ga watan Jumada Akhar ɗin, amma bayan an aiko ma'aikin Allah da shekara 5 ne, ba kafin aiko ma'aikin Allah da shekara 5 ba. Bayan an aiko shi da shekara 5 ne, bayan an yi mawƙi'ar Isra'i da Mi'raji da manzon Allah da shekara 3. To wannan ita ma ruwayar akwai ta, wacce kuma waɗansu suke ganin cewar ita ce mafi dacewa. An karɓo wato daga Mujahid, daga ɗan Abbas, yake cewa lokacin da Nana Khadija ta samu cikin manzon Allah, lokacin da Nana Khadija ta sa wato ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ani lokacin da Nana Khadija ta auri manzon Allah, dukkanin matan garin Makka sai suka ƙaurace mata, suka daina zuwa gurinta, suka daina yi mata magana, suka yanke dukkanin wata mu'amala da ita, saboda suna ganin wai ƙaƙa tana babbar mace a tajira irinta ta tashi ta auri wa iyazu billahi wai talaka wanda bai da ko sisi. Saboda haka duk sai suka yi watsi da ita. To lokacin da Nana Khadija wato ta samu cikin Nana Fadima, sai zamana duk lokacin da Nana Khadija ta kasance a cikin gida ita kaɗai, manzon Allah baya cikin gida, baya wajen Nana Khadija, yana waje ya fita, sai Nana Khadija ta dinga jin maganar Nana Fadima daga cikin cikinta, ta nemi mata magana, ta nemi mata zance, ta nemi mata hira, tana ɗebe mata kiwa. Wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya ji ta ita kaɗai tana magana. Sai manzon Allah ya ce da ita, ya Khadija, da wa kike magana ne kike yin zance ke kaɗai? Sai ta ce da shi, ya Rasulullahi, haddathani allazi fi badani, abin da yake cikin cikina ne yake mun magana. Duk sanda na kasance ni kaɗai a cikin gida sai in dinga jin maganar sai ne min hira. Aka ce fata bassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya murmushi ya ce da ita, ya Khadija, ɗan uwana mala'ika Jibrilu ya bani labari da cewar mace ce, ‘yata ce wacce zaki haifa mai tsarki a bar tsarkakewa. Wa anna Allah ta'ala amarani an usammiha Fadima, Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi mun umarni da na ambace ta da suna Fadima. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai sanya waɗansu shugabanni daga cikin zuriyarta waɗanda muminai za su dinga shiryuwa da su. Nana Khadija ta yi farin ciki, ta yi murna da jin wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shu'aibu ɗan Sa'adul Misri ya kawo a cikin littafin Raudatul Fa'iq cewa lokacin da kafiran Makka suka nemi manzon Allah da ya nuna musu mu'ujizar tsagewar mata, manzon Allah sallama ya nuna musu wato mu'ujiza ta tsagewar wata. Nana Khadija sai ta shiga cikin firgici, ita kaɗai a cikin gida, buni buni sai ta kai ta kawo, sai ta ce, wa kai bata man kazzaba Muhammadan, wa kai bata man kazzaba Muhammadan wa huwa khairu rasuli rabbi. Ya taɓewar duk wanda ya ƙaryata Annabi Muhammad, shine mafificin ɗan aiken Ubangiji na. Ita kaɗai a gida ta damu. Aka ce kawai sai ta ji na Fadima daga cikin cikinta, wato tana kiranta tana cewa da ita, ya umma, ya mahaifiyata, la tahzani wa la tarhabi fa inna Allaha ma'abi.
La tahzini wa la tarhabi fa inna Allaha ma'abi, kada ki baƙin ciki, kada ki damu, haƙiƙa Allah yana tare da mahaifina. To lokacin da haihuwar Nana Fadima ta kusanto, sai Nana Khadija wato ta aika wa matan Qurayshawa da su zo su taimake ta, su ba ta irin kulawar da ake ba wa mata masu haihuwa. Da ta aika musu sai suka ce da ita, ke ce fa wacce baki ji maganar mu ba, kika yi taurin kai, wata zawwajti faqiran la mala lahu wa iyad billahi, wai kika je kika auri wanda bai da ko sisi, falasna naju ilaiki, dan haka mu ba za mu zo zuwa gare ki ba, wala nali milki matalin nisa'u minan nisa, kuma ba za mu zo mu baki irin kulawar da ake ba wa mata masu haihuwa ba, dan haka ki je ki ji da lamarin ki ke kadai, ba ruwan mu da ke. Nana Khadija Allah ya kara mata yadda ta yi baƙin ciki da wannan martani nasu, baƙin ciki mai tsanani. Fa baina ma hiya kazalik, to a tsakanin tana wannan ne aka ce iz da kala alaiha arba'u niswatun, sai ga waɗansu mataye guda huɗu sun shigo mata, haskensu da kyansu aka ce ba zai misaltu ba. Sai ɗaya daga cikinsu ta ce da ita, kada ki baƙin ciki ya Khadija, ni ce Asiyatu ‘yar Muzahim, wannan kuma Safiya ce ‘yar Annabi Shu'aibu, a wata ruwayar kuma Kulthum ‘yar Imrana ‘yar uwar Annabi Musa, wannan kuma Saratu ce matar Annabi Ibrahim, wannan kuma Maryamu ce wato mahaifiyar Annabi Isa. Suka ce da ita, wa qad ba'athana Allahu ilaiki, haƙiƙa Allah ne ya aiko mu ya turo mu zuwa gare ki, linali milki matalin nisa'u minan nisa, da mu zo mu taimake ki mu baki irin kulawar da ake bawa mata masu haihuwa. Fajalasna haulaha, suka zauna a gefen Nana Khadija. Fawalattu Fatimata, Nana Khadija tace wato sai na haifi Nana Fatima alaiha salatu wassalam. Fawqat alal ardi sajidatan rafi'atan isbu'uha, sai ga sai da Fatima ta shigo cikin duniyar tana mai sujjada, tana mai ɗaga hannayenta zuwa sama, tana mai isharar Allahu wahadahu la sharika lahu, kamar irin yadda mahaifinta yi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba abun mamaki ba ne ba, saboda ita tsokanyar jikinsa ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar wato ta zo a cikin wato littafin Fada'ilu Ahlil Baiti min Kutub Ahlis Sunnati, sunan littafin kenan, falalolan Ahlil Baiti daga littattafan Ahlis Sunna. Anan aka rawaito wannan magana. Wannan haihuwarta kenan, Allah ya ƙara mata yadda. Aka ce bayan an haife ta kuma wato ashraqa min hanur, sai aka ga wato wani haske ya hudo daga gare ta, hatta da kala jami'a biyutu Makka, har sai da ya shiga baki ɗayan garin gidajen Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farin ciki da haihuwarta, farin ciki, wa hata fala biha ihtifalan aziman, ya kula da ita kulawa mai girma, aka yi gagarumin taro, aka sha biki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ƙasa ya yi sujjada don godiya wato ga Allah. Ƙala Ibn Abbas, ɗan Abbas ya ce, lamma saƙaɗat Fadimatu Zahra'u ilal ardi, wato lokacin da Sayyida Fadima ta shigo cikin duniya, sanda aka haife ta kenan, wa nasharat ajnihatuha fil mashriqi wal maghribi, wato kawai sai aka ga ta buɗe hannayenta sun kalli wato mahudar rana da kuma mafaɗarta. Sai kawai aka ga ta yi wata miƙa, ta miƙar da hannayenta sun kalli gabas da yamma. Aka ce wato wannan ishara ce zuwa cewar wato haskenta sai ya dangane daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, ma'ana zuriyarta sai sun cika duk duniya. To lokacin da wannan ya faru, wa gashi ahli Makka ma gashahum minan nur, abin da ya lulluɓe ahalin garin Makka ya lulluɓe su na daga haske. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo wajen Nana Khadija. A wannan ruwayar kafin waɗancan mata da suka zo su zo kenan, da manzon Allah sallallahu alaihi ya shigo sai yake cewa da Nana Khadija, ya Khadija, kada ki yi baƙin ciki dan matan garin Makka sun ƙaurace miki ba su zo zuwa gare ki ba. Yanzu yanzun nan Allah zai saukar da wa'yansu mataye su zo zuwa gare ki, bahajatun masu kwarjini, adiratun masu tashin ƙamshi, ganijatun masu alfahari da ƙasaita, yanƙadiho fi alahunna nurin, wani haske yana ketowa daga saman su, Wato za su gabato miki suna masu huruwa huruwa na haske, wato suna wani irin tashin ƙamshi wanda wannan ƙamshi nasu zai faranta wa ahalin cikin garin Makka baki ɗaya. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata wannan maganar, aka ce wato fa sallamatil jawari, sai ga waɗannan mataye sun yi sallama kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Wato fa ahsanna, wato fa hayyaina, suka yi gaisuwa, fa ahsanna, suka kyautata gaisuwar, fa ablagna, wato suka kai mutuƙa a gurin kyautata gaisuwa, hatta waliyat kullu wahidatin min hamliha, har wato kowace ɗaya daga cikinsu ta jibicin ɗaukata, ma'ana kowace daga cikin wayannan matayen ta ɗauki na Fadima. Wa gasalata fi dastil ladhi ma'ahunna, suka wanke ta a cikin wato wata tasa da ke tare da su. Wana shaɗaha bil mindili, suka tsatsane mata jiki da hankici. Wa takhliquha, suka sanya mata turare. Lokacin da suka gama, falan ma faragna arajna ila sama'i musniyatun alaiha, wato da suka gama sai suka hau wato zuwa sama suna masu yabo a gare ta. Wa fi riwayatin ukra, a kuma wata riwaya ta daban aka ce annal mar'ata allati baina yaday Khadija, wato macen da take kusa daga Nana Khadija daga jikinsu, gasalat habi ma'il kautsare, wato ta wanke ta ne da ruwan alkausara. Wa akrajna khirqataini, suka fito wato da wa'yansu yankuna guda biyu, bai zawaini, farare kal, ashaddu baydan min labani, mafiya wato hasken fari daga nono, wa adiyabu ra'ihatun min almiski, mafiya kuma daɗin ƙamshi daga almiski. Falaffatha bi wahidatin, wato sai ta lulluɓe ta da guda ɗaya, wa qana'atha bi thaniya, ta kuma rufa mata na biyun, ma'ana ta nannaɗe ta da guda ɗaya, wa qana'atha bi thaniya, ta kuma wato rufa mata na biyun. Sun mastan ɗaƙata, sannan wato ta nemi Sayyida Fatima alaiha salatu wassalamu da ta yi magana, ta yi zance, tana ganin goyo, tunda ta yi a cikin ciki ma ballantana, kamar yadda mahaifinta sallallahu alaihi wasallama yi. Aka ce fa nadaqat alaiha salatu wassalam bi shahadati, sai mai tsira da amincin Allah ta yi furuci da kalmar shahada, ta ce ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa anna abi Muhammadar Rasulallahi wa ashhadu anna abi Muhammadar Rasulallahi. Na shaida da cewar Allah shi shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, na kuma shaida babana Annabi Muhammadu ɗan aikin Allah ne. Wa anna aliyan sayyidul ausiya'i, na kuma shaida mijina Imamu Aliyu da zan aura shine shugaban ababen wasiya. Wa waladayya sadatul asbat, ƴaƴayena guda biyu kuma da zan haifa, Hassan da Husaini, su ne shugabannin jikoki. Thumma sallamat alaihinna, sannan wato ta yi musu sallama. Bayan ta faɗa ka sai kuma ta yi wa'annan mataye sallama. Wasammat kulla wahidatin min hunna bismiha, ta ambaci kowace daga cikin matayen nan da sunanta, ta ce wato Asiya, Safiya, Maryamu, Kulthum, kune. Fa aqbalna ilaiha, sai suka gabato zuwa gare ta, wato suka yi mata murmushi. Aka ce wata basharatul hulal in, a daidai wannan lokaci su kuma wato matan gidan aljanna sai albishara suke wa juna, suna farin ciki saboda me? Shugabar duka ta zo, yar shugaban kowa alaiha salatu wassalam. Wato ahalin da suke cikin zammai suka ga wato wani haske ya haska wanda ba su taɓa ganin irin wannan hasken kafin wannan lokaci a haihuwar wata ‘ya mace ba. To bayan waɗannan abubuwa da suka faru, wato waɗannan mataye sai suka ce da Saida Khadija, khudhiha ya Khadija, karɓe ta ya Khadija, tsatsarka mai tsarki a bar tsarkakewa, buraki laki fiha, a yi miki albarka a cikinta, wa fi nasliha, da kuma ‘'ya'yayanta, ma'ana Allah ya yi mata albarka da ‘'ya'yayanta. Fatana walatha farihatun, sai na Khadija ta karɓe ta tana mai farin ciki, mustabshiratun, tana bi albushara. Fa alqamat hasa da yaha, sai da Khadija wato sai ta miƙa mata nonuwanta, fa darra alaiha, sai nonuwan nan suka bubbuga a gare ta. Wa kanat alaiha salatu wassalam tanmu fil yawmi kama yanmu sabiyu fi shahri. Sai da Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, ta zama wato a wuni ɗaya tana girma a wuni ɗaya kamar yadda yaro yake girma a tsawon wata ɗaya. Watan mufi shahari, Kama yanmu sabiyu fi sanati, tana girma kuma a tsawon wata ɗaya kamar yadda yaro yake girma a tsawon shekara. Ma'ana girmanta na wuni ɗaya shine girman sauran yara na wata ɗaya. Girmanta na wata ɗaya shine sauran girman yara na shekara ɗaya, saboda mu'ujiza ta mahaifinta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan haihuwarta kenan kafin da kuma bayan haihuwar. Yanzu kuma wato sai abubuwan da za su ci gaba wato da faruwa. A rawaito cewar Sayyidina Aliyu wato karramallahu wajahu ya tambayi manzon Allah an sababi tasmiyatuha Fadima, dalilin da yasa aka ambace ta da suna Fadima. Ma'anar Fadima shine a bar yayewa, shine ma'anar Fadima. Fatima a bar yayewa. Sai manzo Allah sallama ya ce da shi an ambace ta da wannan suna ne li'anna Allah ta'ala faɗamaha wa zuriyatiha wa muhibbiha minan nar, saboda Allah ya yaye ta da ita da baki ɗayan ƴaƴayenta, a wata ruwayar ma da masoyanta, ga barin shiga wuta. Shine ma'anar Fadima, dalilin da yasa wato aka ambace ta da suna Fadima kenan. Tana da laƙabai masu yawa. Ana yi mata laƙabi da sayyidatu nisa'il alamin, la ilaha illallah, shugabar matayen talikai baki ɗaya, alal idlaqi min ladun adama ila yawmil qiyamati. Allah bai halittu wata mace da ake haɗa ta da tsokanyar jikin manzon Allah ba, babu. Wannan ya tabbata a cikin ingantattun hadisai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata da bakinsa, wanda insha Allah do za mu ji a ciki hankali. Sannan wato ana mata laƙabi da Batul. Batul, ma'anar Batul shine mai yankewa. Aka ce ai linƙiɗa minad duniya ilallahi ta'ala, saboda wato irin yadda ta yanke duniya, ta yi fatali da duniya, ta yi watsi da duniya, ta nufi Allah, ta nufi Allah gadan gadan, shine ma'anar Batul. Sannan wato ana mata laƙabi da Az-Zuhra. Ma'anar Az-Zuhra shine mai haske. Aka ce li'annaha kanat bayda, saboda wato ta kasance fara ce kyakkyawa, alaiha salatu wassalam. Sannan wato ana mata laƙabi wato da Siddiƙa. Sannan ana mata laƙabi da al-muhaddathati, al-muhaddathati, malamar hadisi wacce ta cika da ilimin hadisi, wato ta tumbatsa ta rawaici hadisai. Daga cikin hadisan da ta rawaita take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato a cikin ranar Juma'a akwai wani lokaci la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alullaha fiha khairan illa a adahu, wanda wani mutum musulmi ba zai dace da wannan lokacin yana roƙon Allah wani abu na alkhairi ba face sai Allah ya bashi wannan abu. Nana Fatima ta ce sai na tambayi manzo Allah na ce wannan lokaci ne wannan lokaci ya Rasulullahi? Sai ce da ita wato shine lokacin da daidai wato rabar rana ya kusa faɗuwa. Shine ma'ana mu yadda za mu kiyasta yanzu kenan shine daidai lokacin zikirin Juma'a. Shi yasa wato sufaye ƴaƴayanta sai suka sanya lokacin wato ya zama lokacin zikiri, kawai kai ta ambatan Allah, saboda me shi mai zikiri ana ba shi wato abin da ba a ba masu roƙon ba ma. To wannan shine. Sannan wato ana mata wato laƙabi da Siddiƙa wal Mubaraka wal Ɗahira wal Radiya wal Mardiya, dukkanin waɗannan laƙabanta ne, Allah ya ƙara mata yadda. Alkunyarta kuma ita ce Ummu Abiha, wato ummun mahaifinta, Ummu Abiha, la ilaha illallah, sai da Fadima alaiha salatu wassalam, Ummu Abiha, wato ummun mahaifinta. Aka ce wa zalika li annaha dhallat wahdaha ma'a abiha ba'd wafati ummuha Khadijatu tar'ashi unuhul khassa, saboda bayan wato rasuwar mahaifiyarta Khadija, ita kadai ta kasance tare da mahaifinta Annabi Muhammadu tana kula da al'amuransa keɓantattu, saboda wato tausasawarta da laddafawarta da wato jin kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sai ta zama masa kamar wata uwa, shi da kansa yake kiranta da haka saboda wato girmamawa a gare ta. Ya tabbata a tarihi sai da Fadima tun tana ƙaramarta take abotakar ma'aikin Allah a gurare da dama. Idan zai fito wani lokacin yakan fito tare da ita. Wata rana ya fito suna cikin tafiya tare da ita, wato sai yi wajejen Ka'aba, wato sai Ƙuraishawa wato mushrikai suka hango shi, Sai suka yi kansa, suka yi masa ta, suka je suka tare manzon Allah za su yi masa rashin da'a. Sai suka ce da manzon Allah, kai ne wanda kake zagin iyayenmu, kake aibata allolinmu, kake wawuntar da hankulanmu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce da su, na'am, anallazi yaqulu zalik, ƙwarai ma kuwa ni ne nake faɗar wannan. La ilaha illallah, babu tsoro. Nana Fadima tana tsaye tana kallo, ta kame a gefe tana kallon wani mushriki wato ya jawo bargon manzon Allah ya ja. A take anan hannunsa ya shanye, ya zama mai kambale. Sayyidina Abubakar ya tashi yana kuka yana kare manzon Allah, yana ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu ko yaƙi mutum saboda kawai ya ce Allah shine ubangiji na, sai ku yaƙe shi. Sai suka yi masa ta, suka juyo kansa, suka ja shi da gemunsa, aka ce suka kayar da shi a ƙasa, suka yi tumu-tumu da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya to'i zuwa gida. Nana Fadima tana bin sa a baya, bai gushe ba a wannan hanya. Duk mutumin da ya haɗu da manzon Allah sai ya ƙaryata manzon Allah, ya gaya wa manzon Allah baƙar magana. Nana Fadima tana kallo har manzon Allah sallallahu alaihi ya zo gida, wato ya zo na a shimfiɗarsa, ya kafa kai a shimfiɗarsa yana jimami saboda wato baƙin cikin abin da ya same shi. Da aka je yaƙin Uhudu, aka ji wa manzon Allah rauni a fuska, aka cire masa haƙori, wato aka taka masa gadon bayansa, jini yana zubowa. Sai Nana Fadima wato ta zo da ruwa tana zubawa, wato Sayyidina Aliyu yana zubo mata ruwa tana wankewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan jini da yake jikinsa. Sai da Fadima wato da ta ga ruwan nan ba abin da yake ƙara wa jinin nan ma sai ƙaruwa, sai ta ɗauko wata guntuwar tabarma, aka ce sai ta ƙona ta har sai da ta zama toka, sannan sai ta ɗauka ta sa wa manzon Allah a gurin da jinin nan yake zuba. Fastam saka damu, aka ce sannan wannan jini ya kame ya daina zubowa. To haka sai da Fadima wato ta dinga kula da marasa lafiya a gurin wannan yaƙi, wato tana shayar da waɗanda suke ƙoƙarin yin shahada daga shahidai. Da aka je wato ranar yaƙin Gwalolo, aka ce ana cikin haƙa wannan rami, sai da na Ali ya ce muna tare da manzon Allah. Sai ga sai da Fadima nan ta zo da wani abu a hannunta a ƙunshe, sai ta miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, wato menene wannan Fadima? Sai ta ce da shi, ya Rasulullahi, gurasa ce na kawo maka. Aka ce sai manzon Allah ya murmushi, sai ce ya Fadima, wannan shine abincin, shine farkon abincin da ya shiga cikin mahaifin nan naki, yau tsawon kwana 3 kenan ban ci komai ba. To haka Nana Fadima take kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkanin gurare. Tana kula da manzon Allah, tana mutuƙar sansa, tana mutuƙar ƙaunarsa, tausayi da jin ƙai irin na uwa. Shi isa wannan dalili ne isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kiranta da Ummu Abiha, yake kuma wato girmama ta, yake santa so mai tsanani. To alhamdulillah, yanzu saboda yanayin lokaci za mu wato dakata a nan, in ya so sai kuma zama na gaba sai a ƙara sauraron mu a cikin wannan shiri mai suna Tsokanyar Jikin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.